وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Asabar, 15 da watan Zulqa'ada, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 47, wanda ya yi daidai da 2 da watan 5, watan Mayu, miladiya 2026 idan tarihi ya inganta. Kamar yadda aka saba a kowace rana ta Asabar, daga sallar magariba zuwa sallar isha, muna gabatar da karatun littafin Bulughul Maram a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a babban birnin jihar Tawa a wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wanda wannan littafi ne na al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullah. Ci gaba da wannan karatun na Bulughul Maram, za mu ɗora akan inda muka kwana a satin da ya gabata, kuma wannan shi yake zamantowa darasi na 42 insha Allah. A satin da ya gabata muna bayani akan addu'o'in da suka tabbata a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mutum ya aiwatar bayan sallah ta farilla. A addu'ar da ya kamata ko zikirin da ya kamata mutum ya yi bayan sallar farilla, saboda shi addini ɗan tsari ne. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsara kayansa sai ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam don yawa mutane bayani, kamar da ya faɗa cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Kaga ashe wannan abun na addini yana da buƙata akan zama gaban malamai domin tantancewa don samun tsira a gidan duniya da kuma alkiyama. Matsalar ba yin addinin ba, ka yi ba yadda manzon Allah ya karantar ba, da wanda bai yi ba, da kai da kai da manzon Allah bai yi ba, a wajen Allah duka matsayin kuɗi. Allah ya rufa muna asiri. Mun karanta hadisin Mu'adhu dan Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa wasiya akan idan duk yayi sallah kada ya manta ya faɗa, ya ce: "Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik." To yau za mu tashi hadisi mai lamba 346. Malai ce: an Abi Umamata radiyallahu an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin, من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة إلا الموت. Wannan hadisin rawahu Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban. Al-Imam Nasa'i ya fitar da shi a cikin Al-Kubra, kana kuma al-Imam al-Munziri ya fitar da shi a cikin At-Targhib, Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin Kitabu Salah da sauran malaman hadisi, wanda wannan hadisi in je masu ce cikin malaman hadisi guda shida ko a cikin kutubu sita, al-Imam an-Nasa'i shine kadai yake banta da ambato wannan hadisin. Abu Umama, Allah ya kara masa yarda, ya ce shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man qara'a ayatal kursi, duk wanda ya karanta ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, har zawwa ƙarshe, dubura kulli salatin maktubatin, bayan kowace sallah ta farilla da mutum yayi, sallar subahin, azahar, la'asar, magriba, lisha, idan mutum ya karanta ayatul kursi kuma ya dage akai, haka yake yi a duk sallar farilla in ya aiwatar a kullum har Allah ya masa rasuwa, to lam yamna'uhu min dukhulil jannati illa al-maut. Ma'aikin Allah ce ba abin da zai hana wasu shiga aljanna face mutuwa. Wai idan ka ga bai shiga aljanna ba, to bai mutu ba ne, amma yana mutuwa muku masa gobe a kiyama shine aljanna. Allah ya datar da mu. Jama'a, wannan hadisin malamai sun tattauna akan hadisin ƙwarai da gaske.
Malamai sun tattauna akan hadisin ƙwarai da gaske, daga cikin irin su al-Imam al-Albani da su Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala da sauran malaman hadisi, wanda wasu na ganin akwai abun nan kin hadisin, sai dai hadisi ne wanda ingantacce kamar da muka riga muka ambata. To yana nuna falalar Ayatul Kursi. Daga cikin aujo na fawaid na wannan hadisi, yana karantar da mu falalar Ayatul Kursi, cewa mutum ya dinga karanta ta a ƙarshen kowace sallah, ma'ana bayan ya yi da sallah, ba cikin sallar ba, bayan ya sallame sallah cikin askarikin da zai ambata, to ya kasance yana aiwatarwa ne bayan ya yi da sallah. Saboda wannan azkarikin da muka ambato a satin da ya gabata da wannan satin suna magana ne akan abin da ya shafi azkarikin da ake yi bayan an sallame sallah. To kuma haka shari'a ta shar'anta bayan Ayatul Kursi akwai irin su al-mu'awwidhatayn, ikhla, falaqi da Nasi, karanta su shi ma akwai alkhairi kware da gaske, kamar da ya zo a hadisin Uqba dan Amir, Allah ya kara masa yarda, hadisin da al-Imam Abu Dawud da al-Imam Tirmizi da al-Imam Nasa'i suka fitar da shi, cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce sa da ya dinga karanta wa'annan surorin guda biyu bayan kowace sallah ta farilla. To sai masu tattauna miye hikima a cikin umarni akan karanta wa'annan addu'o'in ko wannan ayoyin da neman tsari a bayan sallah. Al-Imam al-Aini alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa ba shakka wal hikmatu fi hadha, ya ce anna ash-shaytana alaihi al-la'na lam yazal yuwaswisu bihi wa huwa fi salah. Hikimar Allah a ciki da ya sanya aka shar'anta karanta wa'annan ababen da ita Ayatul Kursi, kaga dai tana karanta tana kariya. Mun karanta cewa ita Ayatul Kursi kariya ce wa musulmi. Ya zo a hadisi na Aba Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce wata ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar sa gadin Baitul Mal, kofofin ta musulmai. Yace yana zawa sai ga wani tsoho ya jibgo kayan mutane, ya ɗauko kaya. Sai Aba Hurairah tare sa, ya ce masa ai zai kai ƙararsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai cewa kai haƙuri, ni mutum ne, ni na tsufa, mutum ne ma abuta tsufa ya kama ni, kana kuma ga iyali. Yace yara ne suka takura min a gida. Ko kun fahimta? A ƙarshe da ya sallame sa ya tafi. Haka ta faru shi har karo uku. A ranar ku ce wallahi yau sai na kai ka wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin haka sai ya ce da shi ba zan faɗa maka ba wani abu da in ka karanta shi Allah zai baka kariya da shedanu? Sai ce miye? Sai ce Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Lokacin da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Aba Huraira, sai manzo ki tabashi ya labarin abokinka, mutunan ka na jiya da shekaran jiya da yau ma? Sai ke ga manzo Allah kaji kaji. Sai ce eh, wahayi ya zo min. Ya ce ai wannan ba mutum ba ne, shedani ne, iblis ne. Abin da ya faɗa maka gaskiya ya faɗa, cewa karanta Ayatul Kursi tana kare mutum daga sharrin aljannu baki ɗaya. Kana kuma maƙaryaci ne, ba a yarda da shi, magana ta shedanu, Allah ya tsare mu. To ashe kaga karanta Ayatul Kursi yana taimaka mutum wajen samun protection, kariya ta Allah subhanahu wata'ala. Da yake cewa karanta ta a bayan sallah, lokacin da mutum yake sallah kana karatu, kai isti'aza a farko, to shedan bai zai gushe bai na maka wasu wasi, yana neman damar da zai shawwasha ka, ya tayar maka da hankali a cikin ibada. To idan ka kare sallah a bai samu damar ba, to sai kuma ya zo bayan sallar sai ya fuskance ka domin kai abin da yake na ba daidai ba. To shi yasa ka ce mutum ya dinga karanta wa'annan ayoyin da Ayatul Kursi da kuma al-mu'awwidhatan, al-mu'awwidhat da kamar da ya tabbata a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda akwai ƙarin wani hadisin ma ana karanta suratul Ikhlas, ka karanta Ikhlasi da Falaki da kuma Nasi. Almuhimu jama'a dai, duk mai son ya shiga aljanna, ai duk muna so ko?
To duk mai son ya shiga aljanna, ga wata hanya mai sauƙi da wanda Allah ya sawwaka ma zuwa aljanna, Allah ka sawwaka mana, shine dagewa akan karanta Ayatul Kursi bayan kowace sallah ta farilla. Ka kai wasa, mahama kana al'amr, duk zurufinka, duk uzurinka, kada ka yarda ka yi sallar farilla baka ambaci wannan ababen ba. Allah ya dace da mu. Hadisi na gaba zai karantar da mu wujubul iqtida'i bihi sallallahu alaihi wa sallam fi salatihi, wajibcin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a sallarsa. Ba wani malami da manzon Allah ya yarda ya karantar da mutane sallah, ba wani sahabi da aka baiwa wannan damar. Mala'ika Allah ya aiko takanas ta Kano wajen shugaban halitta dan dai ya karantar da al'umma sallah. Aka koyar da annabi, shi ma ya koyar da sahabbai. To haka wannan sallah kawai yin ta za ka yi, abin da ta tawfiqiyya ce kawai, babu ba ka cewa an samu canjin yanayi to za a canza ta. A'a, ita raka'an nan ta azahar guda huɗu, to duk inda ka je guda huɗu da inda ba halin balaguro ba, saboda a tausaya maka. La'asar huɗu ce, duk inda kake ga guda huɗu ce. Magariba guda uku ce, ba ta canji har abada. Lisha guda huɗu ce, subahin guda biyu ne. Wa'annan adadin raka'o'in su ne ake, kuma babu ƙarin wata sallah ta bakwai, ta shida ko ta bakwai, a ce an samu ƙari akan salloli guda biyar, babu. Manzon Allah sallallahu ya riga ya tsara al'amarin, Allah ya kitsan da shi akan wannan abun da aka ni da kai biya ne annamu kawai. Mun fahimta? An Malik bin al-Huwairith radiyallahu an, daga Malik dan Huwairith, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, ya ce, sallu kama ra'aytumuni usalli. Wannan hadisin hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, al-Imam Ahmad ya fitar da makamancin irinsa, Ahmad bin Hanbal ya fitar da makamancin irin wannan hadisin cewa ku yi sallah kamar yadda kuka gani annabin Allah ina yin sallah. Ku yi sallah irin yadda kuka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Bisa wannan malamai suka ce wannan hadisi yana karantar da mu wajibcin watan koyi da manzon Allah a cikin sallah. To jama'a, ya za a yi mutum ya gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga yadda ya sallah? Ba shakka hanya tilo ke da kwai guda ɗaya kacal da mutum zai iya fahimtar sallar manzon Allah, shi ne zaunawa gaban malamai a karanta masa abin da magabata suka faɗa. Sahabban Annabi Muhammad su suka rayu da manzon Allah, sai da annabin Allah ya share shekara 13 ana sallar farilla. Sallar farilla shekara 13 aka ana yin ta, domin an farlanta sallah a shekara ta 10 bayan hijira, kafin hijira ta bayan annabtaka. Ya zo ya share shekara 3 bayan ta a Maka, ya ƙara hijira ya zo Madina ya shekara 10. Haka sha nawa kenan? 13. Kuma akwai mutumin da tun da aka farlanta sallan nan fa haka yake rayuwa da manzon Allah, ba inda annabi ya tafi ba tare suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ragowar wayancan shekarun ba a farlanta sallar farilla ba, sai dai akwai sallah ta nawafil, nafil filu ne ke da ko ba farilla ba. Mun fahimta ko? Masha Allah. To kaga ashe tunda haka ne sahabbai sun ga yadda manzon Allah yayi, to su suke da haƙƙin rawaito muna yadda manzon Allah ya sallah. To kuma ya kamata ni na tambaye kaina da kai mai saurare da ke yar uwa, tsakaninki da Allah, yadda kike yin sallah haka manzon Allah ya karantar da sallar? Ai dai mun kaji sallar manzon Allah ko? To sai Malam Ibn Hajar sai ya ka saboda ƙwarewarsa a ɓangaren karatun hadisi, da ya kawo bayani tun daga abin ga istiftah ta budin sallar manzon Allah har zuwa abin da yake karantawa bayan sallah. To sai malam ya liƙe, sai yake jan hankalin mai saurare da mai karatu cewa in ka tashi yin sallah a hirkinka, kar ka yi irin yadda ka garin ku ana yi ko malamin unguwa yana yi. A'a, irin ta annabi za ka yi, domin annabi shi Allah ya aiko maka don ya koya maka. Ba wani da makhluki da aka baiwa damar koyarwa face shi ma zai yi koyi ne daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mun gane wannan ka jama'a? To da haka wannan shine abin da yake musulunci. In za ka yi sallah, to ka yi sallah irin tawa, irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan kuma wajibi ne.
Wannan bayanin na kai sallar irin manzon Allah wajibi ne, tabbas dole kai iri da manzon Allah ya karantar. To sai dai adama suka ce wannan hadisi yana nuna cewa da Annabi ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ai ku yi sallah irin yadda kuka na koyar da ayi sallar. Wata ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har minbari ya hau, manzon sallallahu sai da ya hau minbari, jama'a, minbari yayi sallah wa sahabbai kamar da makaranta a baya. In aka zo ruku'i ya sauko, in aka zo sujuda ya sauko, in an kare kuma ya hau, haka yayi wa sahabbai sai da ya kare. To sai ce kuma inna ma sana'tu hadha lita'tammu bi wa lita'lamu salati. Abinda ya ja ni jin haka saboda abu guda biyu ne. Layi wannan ne fa yin sallah saman minbari lita'tammu bi, dan ku koyi da ni. Wa ake koyi da shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lita'tammu bi, dan ku yi koyi da ni annabin Allah. Sai ce wali ta'allamu salati, kuma ku san sallah, ku koyi sallata, ku koyi iri yadda nake yin sallah. To a kaga yadda manzon Allah ya koyar a tsayuwa da karatun da ruku'in da sujudar da addu'o'in, haka ake so kai. Kada a kai ka zo da wani abun ka na daban wanda ba manzon Allah ba ne ya zo da shi. In kai kuma shi ake cewa bid'a, to kuma bid'a tana lalata aiki. Mun gane? Zaka fara sallah, me manzon Allah yake yi kafin ya fara sallah? Muna jin a wasu wurare zaka jana idan ladan zai tada iqama sai ya ce astaghfirullah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Wannan abun tabbas kalmar lafazin istighfari abu ne mai kyawu, amma ba mahallinsa ba ne. Ina ne mahallinsa? In an kare sallah. Kun gane ko? Mahallinsa idan aka kare sallah. Amma wannan wurin da ka yi sa, wannan kwabsawa ka yi, kamar mutum ne malam ya ɗauko wando sai ya ɗora saman kai, wurinsa ne? Mutum ne sai ya ɗauko wando sai ya ɗora saman kai, sai ya ɗauki hula sai ya sa a kafafunsa. Kun gane karatun? Sai ka ce a ce ai ka rihe kanka ne. Eh, ya rihe maka kai, amma ai ba a nan aka yi shi ba, ba dan nan aka yi sa ba. A ina aka yi sa? Dan a sa a ƙugu ne a ɗaure shi. To kowane al'amari na da wurin da ake yin sa. Ba shakka istighfari abu ne mai kyawu, kuma sunna ta karantar, Qur'ani ya waje ya nuna ayi, amma tsakaninka da Allah yaushe ne Bilal ya tashi ta dawo manzon Allah sallallahu alaihi istighfari? Baka da hadisi. In an kare sallah ga fa abin da manzon Allah ya karanta. Kai da kake zawa kai wasu abubuwa bayan sallah mai sallah, ka ce a kawo kaza da Fatiha, ai kaza da Fatihan nan, sai ka karanta da ɗalibanka. Tsakaninka da Allah a ina ne fa manzon Allah ya wannan? Ba fa mun ce maka wannan abin bai da kyau ba ne da ka karanta, abu ne mai kyau, amma ka dora shi ba inda ya kamata ka sanya shi ba. Kun gane karatun jama'a? Wannan shine kawai. Mutum ne yake son ya sha ruwa, sai ce suna son su bi ta makoshinsa, sai ce bari ya sanya su a hanci. Kaga ko su shiga ammi an wahala, an wahala. Sannan kuma abin da zai biyo bayan na wahalar kuma shine mafi tsananin. Allah ya tsare mu. Masu hankali suna fahimtar abin da nake faɗa, shi da cewa in za ka yi addini to ka aje san ranka da na malamin ka, riƙe abin da manzon Allah ya zo da shi. Shine malamin duk wani malami a duniya. Ba wani malami a duniya face ubansa a karatu manzon Allah ne, kuma kowa ya sallama wannan, baka da ja a wannan. To ga abin da manzon Allah yake sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Haka a cikin sallar ka duk abin da ka ji an ce manzon Allah ya aiwatar, to shi ya fi cancanta da ka aikata. Allah ya dace da mu. To bayan malam ya kare mana sallah gaba ɗaya, to akwai larura ko? Ana samun larurori, shi da irin rashin lafiya. To yanzu wanda bai da lafiya ya za a yi yayi sallar? Ya musulunci ya tanada game da marar lafiya? Dan ka san fa addinin a musulunci addini ne mafi tsarin addini a rayuwa, addini mafi kwatantawa da hangen nesa. Ba wani addini da ke da hangen nesa kamar addinin musulunci, babu. Ba a taɓa addini ba da yake da tsari irin tsarin addinin musulunci malam. Kuma ba a taɓa addini ba da yake shimfiɗa alkhairi wa 'yan masu shi, yake tausaya musu kamar addinin musulunci. Wallahi al'azim ba abin da ya kai musulunci sauƙi a rayuwa, babu. In ka ga mutum yana wahala a da sunan addini ko, billahi al'azim ba addini ba ne ke shi ya jawo kansa. Amma ba a taɓa wani abu mai tsanani ba a cikin addini. Shi addini mai sauƙi ne. Mun bayyana jama'a, Addini duk wani abu da ka san Allah ya shar'anta maka, to in babu damar sai da Allah ya shar'anta sharuɗan, in ba a samu dama kuma an doke maka. Yanzu ka dibi misali sallah, daga cikin sharuɗan sallah ya zamanto a mutum ya yi arwalla, sai aka ce in babu arwal, babu ruwan, sai ka yi mi? Ka yi taimaka. An kama maka sauƙi ko an kama maka sauƙi. In kana bulaguro aka ce kamira ta raka'a nawa? Kamira ta raka'a biyu masu rakawoyi guda huɗu. Kana sannan kuma cikin rukhsar da aka wa mutum, aka sauwaka maka, aka sauwaka wa musulmi a cikin al'amarin sallah, idan mutum baya iya zuwa masallaci irin saboda hadari ko kuma tallan labiya, sai ka ce yayi sallah a gida. Ga jam'i ta, amma ka ce yayi sallah a gida. To kaga addini akwai sauƙi. Azumi aka ce in baka da lafiya ko kana cikin balaguro ka ajiye, ko tsuha ya kama ka sai ka ajiye, ka ciyar in tsuha ne, in balaguro ne kuma karama in lokacin da ka samu ka tabbatu. To musulunci na tare da plan guda biyu ne: akwai na masu iyawa, akwai wanda ba su iyawa. Kada ka sa kanka yin abun da baka yi ranka halakar da kanka. In ka halakar da kanka, to kai ne kai da gangancin, ba Allah ba ne dora maka. To wannan hadisi da zai karanta da mu sifatu salatil maridi, ya ya kamata mara lafiya yi sallah. Ashe mutum ma in bai da lafiya to zai yi sallah. Wannan ana karantar da ni da kai ka gano muhimmancin sallah. Ko da ana halin rashin lafiya ba a barin sallah. E, babu wani hali da aka yarda aka ce sallah ta faɗar wa mutum ya bar yin ta, babu shi. Duk wani hali sai da aka nuna maka ga yadda za ka yi kai sallar nan. Kun gane karatun? Sannan kuma kai mai jiya mara lafiya, to kuma ga yadda ya kamata ka yi don mara lafiyan kai ya yi sallah. Malace ana Imran bin Husayn radiyallahu an, daga Imran dan Husayn Allah ya kara masa yarda, qala ya ce qala li annabi sallallahu alaihi wasallam, dan gata habibi masoyi shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, salli qa'iman. Yace Imran, kai sallah a zaune, a tsaye afwan, domin sallar mara lafiya suka ce tana da sifofi guda uku. Sifa ta farin, mutum ya yi sallah tsaye in zai iya. Idan kuma bai iya tsayuwa, akwai wahala, kuma zai galabaita, sai ya zauna. In zaman bai yi kuma sai ya kwanta. Kaga shari'a ko cewa aka yi kai tsaye, wal qiyamu lahakin na wajibi ne wa tsayi wannan dole ce, amma sai in baka iyawa, saboda shi Allah ya san shi ya halicci dan annabi Adam, ya fi ka sanin kanka. Akwai abun da yake iya gittowa na rayuwa, shi Allah ya san da wannan al'amarin. Ba baturi ka san mu ne muke tunani ba ma da tsarin abun da zai iya gittowa, amma duk abun da zai zo a rayuwa shi Allah ya tsara da shi, ya san da wannan abu. Kai da kake ganin kawai haka ake tafi, a'a, al'amarin Allah tsare yake malam, ya tsare. Shi yasa in zaka bi tsarin Allah baka wahala. Ai kamar dan bariki ne, ɗan barikin mu, in mutun ya kwankwaɗi boko ya dan bariki wanda yake cewa dan bariki, zaka ga sa kusan rayuwar akwai tsari. Saboda mi? Yana rayuwa ne da mi? Da lissafi. Haka ne? To in zaka dinga rayuwa da lissafi, to baka wahala da ikon Allah. Sai ka siga wani mai kuɗi can ya fisa wadata, amma yana wahala ta rayuwa. Sai a waye gari wata ran gidansa ba a cin abinci da nama, amma wancan kuma sai ya tsara wa kansa, a'a, in ya ce zai ci naman jika kullun, to zai iya, kaga ta kama jika 30 da wata kenan ko? To sai ya ce, a to mi zai hana na sai kilo 2 a sati? Kaga kenan kilo nawa a wata? To sai ya kilgal kuɗin an wuce wurin kuma zai yi kuɗi zai ne wale a ci na jikan sai a ci na 100. Sai ya tsara, to wala Allah ya cikin albashi akwai rashin lafiya, sai ya tsara wannan, sai dan ajiye, akwai kaza sai ya ajiye. Shi wancan a duk abin da ya samu kawai gane yake gobe ta ba kansa. Allah ya datar da mu. To annabi ke cewa salli qa'iman, kai sallah a tsaye. Fa in lam tastati, idan baka da ikon yin haka, baka ji babu damar yin sallah a tsaye saboda larura, to fa qa'idan, ka zauna, sai ka zauna kai sallarka. Fa in lam tastati fa ala janbin, In kuma baka iya, to ka kwanta a ɗaya ɓangaren ka, a ɗaya ɓangaren ka. To kun ga hadisin ya karantar da mu a siffa guda ku ta sallah. Siffa ta farin shine wanda yake lafiyayye. In Allah ya sa kana cikin masu lafiya, to sai ka tashi tsaye kai sallah, kai ruku'in ka, kai sujuda ka, kai komanka. Ɗaya kenan ko? Idan kuma Allah ya kaddara al'amarin sa na rashin lafiya a kanka, to Allah ya sauwaƙe maka tsayuwar, saboda ya san baka iyawa, sai ya ba kawo mataki naku na mara lafiya, sai ce to kai a zaunan. To jama'a, in za a zauna, ya za a zauna a yi sallar nan? In za a yi sallar daga zaune, sallah da zaune, al'afdal mutum ya zauna a ƙasa yayi sallah, mutum ya zauna a ƙasa yayi sallah. Kuma ya zo a hadisi cewa game da Aisha, Allah ya ƙara mata da take cewa ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai yi sallah a zaune yana sallah ne mutarabbi'an, yana ta makela. Ba za ta makela ko? Yadda kai, masha Allah, haka. To in manzo Allah sallallahu zai yi sallah haka yake yi, sai ta makela sa. In za ka yi sallah a zaune, to ta makela za ka yi. Idan kuma ya kasance akwai matsala ta guwa wuci ne, ba za ka iya lankwasa su ba, to sai ka miƙar da su su kalli alƙibla, babu laifi ka kalli alƙibla, ba illa bace. Kun gane? Idan kuma a'a, zaman ma wuya yake maka ƙasa, amma za ka iya zama saman kujera haka kai sallah, to sai ka zauna waƙa haka cikin sahu, kowa na zaune tsaye, kai ka aje kujerarka saboda larura, domin ad-darurat tubihul mahdhurat. Ka san shari'ar nan tsari ke gare ta. Akwai lokacin da fa aka halatta mutum shan giya, akwai a lokacin da shan giya a musulunci hara ya halitta saboda larura, akwai lokacin da maska ya halitta saboda larura. To sai aka ce ga mutane tsatsaye suna sallah, kai ka zauna, sai ka zauna saman kujerarka. Wannan shine sifa ta gaba. In zaka iya kai ta makela, in ba zaka iya ba, to kai yadda damar za ta baka kai cikin natsuwa, saboda shi natsuwa ɗaya ne daga cikin rukunin sallah. Kun gane karatun jama'a? Masha Allah. To sai kuma gaba ta gaba shine in mutum bai iyawa, bai iya zaman ma, waya har yake mutum bai iya zama, to shine sai ya sallah a kwance. To in zai sallah a kwance ya zai yi? Sai ce a to zai kwanta ne, a kwantar da shi ɓangaren damarsa, a hannunsa na dama zai kwanta. Wasu ka ce to in bai iyawa fa? To shine kuma daga lokacin kuma duk kwancin da zai iya yi to zai iya yi. Amma suka ce misali in zai yi reran ne haka, yayi reran ne kalli sama, to ana son a ɗan fuskantar da shi kafafunsa su kalli alƙibla. Suka ce a'a, in ma ya hannunsa ya kalli alƙibla to ta wadatar. Suka ce kai, in dai zai iya yi to ko ta kowane ɓangare ne, in ba zai iya, in kwancin ma ya gagare sa, to kawai ko na wani ɓangaren ko ne kwanci zai iya yi. Kuma in yayi ishara yayi da hannayensa kenan ko in hannun ma yana da wahalar motsi, to kawai abin da aka dora masa shine karatun da ke cikin sallar nan gaba ɗaya. Me ya kai wannan sauƙi da Allah? Tsakaninku da Allah akwai abin da ya kai wannan sauƙi? Da kaga mutum na wahala malam ko, to wallahi shi ya dora masa. Amma addini bai taɓa wahala da mutane ba, ba taɓa wata wahala cikin fa addini. Kaga da ka yace mutum wani tsanani, a shi ne dora maka ne, ba addini ba ne shi, ba addini bai da tsanani. Kaga mutum ya daure huska ba hira da iyalinsa, ba ho musulunci ba ne wannan. Kaga su tare da abu sai kawai ka bai ka daga mutane hannu, ba ho musulunci ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sakin huska a rayuwa, wallahi alazim. Daga cikin sifar manzon Allah taliqul wajhi ne, ma'aikin Allah huskarsa sake take da kowa, murmushi kana ganin annabi murmushi sake tarbuka sallallahu alaihi wasallam. Amma mutane yanzu bakin riya mutane wa Malam Jamilu, bakin rai, baka ba kowa komi sai da karo bakin rai kawai. Sai Allah ke tabi mu da halin mu, wallahi baka ba ne. Eh, Allah ke tabi mu da halin mu, bakin rai ya mutane da dan karan uban keta da munafici. Allah ya rufa mana asiri. To yake cewa idan baka iyawa sai kai sallah a kwance. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. To jama'a, sai wata mas'ala shine cewa to in aka yi sallar nan daga zaune, to ya za a yi ayi ruku'i da sujuda? Wani zai zo ya ji wannan karatun ko mutum ne zai sallah, misalin ni ne nake sallah, ka san da muka taso mu ne na hango lokaci da kai suke an dan ɗauko tire sai a sa mutum ƙasa a kai. Musan kullum da wannan, Malam Jamilu, na san wannan lokacin ne da in mutum bai da lafiya Zai sallah a zaune ko a gado ko a abin nan, sai ga an ɗauko wata ƙasa ta ƙasar sallah ce saboda dinga ɗora goshinsa a kai. Shi yasa billahi jahilci bai yi ba. Ai malam, jahilci musiba ne, rashin sani musiba. Bahaushe ce rashin sani shi ya sanya kaza ta kwana saman dame da yiwa ba ta sani ba. Rashin ai musiba ce. Idan mutum zai sallah a zaune, to ba a wajabta masa ba ɗora goshin shi a ƙasa, ba wajibi ba ne gare sa. Iya abin da aka ce shine ima'i. Miye ima'i? Su koyar da kai. Idan ka zo ka zauna kana sallah, ka zo rukuyi, Allahu akbar, ka yi rukuyinka, in za ka yi sujudan sai ka ƙara sun kuyarwa ƙasa, Allahu ya shi ke nan ka ƙare ka. Allah mun gode maka da ka yi mu musulmai. Wallahi duk wanda bai shigo musulunci ba yayi asara. Shi yasa muna gayyatar waɗanda ba musulmai ba, ku tausaya wa kanku, ku karɓi kiran Annabi Muhammad, ku musulunta. Billahi alladhi mu muka san daɗi da muke ji a cikin addini. Allah ba ku gane rayuwa mai daɗi malam sai ka shiga musulunci. Jama'a kiristoci, muna kira zuwa gare ku, kama hanya ku musulunta, wallahi ku more rayuwa, ku raba ku da waƙe-waƙe tumaye tumaye. Ku shigo da bushe, ku shigo cikin addini na salama. Musulunci shine salama. Baka iyawa da zaune kai kayanka aka ci, kuma fa za a baka ladar irin wanda ya tahi tsaye yi ta. Allah mun gode maka da wannan ni'imar. Allah ka ƙara mana, Allah ka rayar da mu muna musulmai, Allah ka kashe mu muna musulmai, Allah ka tada mu a tawagar musulmai ran tashin alƙiyama. Jama'a mun fahimci wannan hadisin ko? Masha Allah. To sai kuma hadisi na gaba, to shine idan mara lafiya bai iya yin sujuda, shi ma zai bayani akan sa. Malaci an Jabir radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li maridin, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wani mara lahiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wani mara lahiya, salla ala wisalatin, da yake sujuda saman matashin kai, shine wisada. Mutum ne yana zaune, tuna ai an ce mara lafiya yi sallah daga a zaune ko, to sai mutum ya tattala matashin nan kai saboda ya dan samu ya daura goshin shi da ƙasa, ya daura goshin shi, ya daura goshi, tuna bai iya sauka can ƙasan, to sai ya aza matashin kai wani musamman wani, kun gane? In ya zo sai ya ɗora goshin shi a matashin kan nan kamar yayi sujuda ne. To manzala sai ya ce da shi, ay farama biha. Annabi sai yayi wulgi da ita, ya jefar da wannan matashin, ya jefar da wannan matashin kan. Wa qala, sai ya ce, salli alal ard, in zaka iya kai sallah fa a ƙasa, ma'ana ka tashi kai sallah ka ɗora goshinka da ƙasa. In istata'ata, in har kana da damar yin haka. Al istita'a shine akwai lafiyar yin haka. E lafiya, in ga cikakken lahiya to kai wannan. Kun gane? In ga cikakken lahiya. Sai ce wa illa, in ko ba za ka iya yin haka ba, ka ɗora goshinka da ƙasa, to fa aumi ima'an, ka sunkuyar da kanka sunkuyarwa. Kun gane? Ka sunkuyar da kanka sunkuyarwa. Waj'al sujudaka akhfada min ruku'ika, ka sanya sujuda kai yafi ruku'in ka tsawo. Ma'ana idan kai ruku'i haka, Allahu akbar, ka ruku'i, to zaka yi sujuda ka dan ƙara sunkuyarwa, ya dan fi wance ne ka dan ƙara dukawa. Mun gane karatun ko? Wannan haka manzo Allah ya karantar da shi. Rawahul Baihaqi bi sanadin qawiyyin, walakin sahaha Abu Hatim waqfahu. Wannan hadisi al-Imam al-Baihaqi ya fitar da shi da sanadi qawi, sanadin hadisin qawi ne mai ƙarfin gaske. Al-Imam Abu Hatim kuma ya ce shi kuma ya ingantar da cewa hadisi ne mauqufi, hadisi ne a gunsa, hadisi ne mauqufi. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Al-muhim, idan mutum ya zo sai ya sallah, wanda bai iya ɗora goshin shi a ƙasa, to shine zai sunkuyar da kansa kawai. Sunkuyarwa ya wadatar, ba sai ka ɗora gashin kanka, ka ɗora kanka ba da ƙasa, ba sai an ɗauko wani tirai ba an sa maka ƙasa a kai kana ta ɗore ɗoren goshi. Kuma kaga akwai buƙatar ɗaliban ilimi da malamai da su ji tsoron Allah su dinga karantar da masu jiya marasa lafiya a asibiti.
Yana da cikin mafi girman kuskure da muke yi a zamanin nan shi da rashin kula da ibadar wanda muke jiya lokacin da muke jiyarsa. Idan ka zamanto kana jiya a asibiti ko a gida, to ya zan wajibi duk lokacin sallah, malam, ka sa wanda kake jiya yayi sallah, ka ce masa yayi sallah. Saboda ita wannan sallar, in dai yana cikin hankalinsa, in dai mutum na cikin hankalin kansa, in dai mutum na cikin hankalin kansa, to ba yadda za a yi ɗauke masa wannan sallar. Idan ka ji an ce an soke mutum sallah ta sabka a kansa, duk duniya larura guda ce, shine larura ta hauka, mutum bai san abin da yake yi ba, ko mutum na cikin mas'ala ta bai san inda yake ba, yayi dogon suma. To ita ma kanta malamai sun tattauna, wanda yi dogon suma in ya falko ya za a yi? Mutum ne ya suma ba tsawon sati guda yana cikin koma, bai san inda yake ba. Bayan sati Allah ya tado shi, ko bayan wata guda sai Allah ya tado shi, suka ce sai ya rama wannan sallar gaba ɗaya. Eh, ai ba a wasa sallah, malam, ba ƙaramin al'amu bace. Shi yasa ka tausaya wa gayin da ba sa sallah. Kaga mutum gashi da ya girma, malam, kaga mutum gashi saurayi ƙato ta gardi da shi, amma bai sallah. Me amfanin rayuwarka, dan uwa, baka sallah? Me amfanin rayuwarka kana zaune matashi baka sallah? Wani ba daga juma'a sai juma'a fa kai shi ma, ita ma in ta samu damar cewa wallahi wani babba ta dame shi, wanda in ya ga cikin mutane ne ya je ya kayansa. Kuma wallahi al'azim, uqsimu billahi, akwai su da yawa har masu cikin masu aure, kaga mutum gashi da mata da diya, dan ya kai dan iska bai sallah. To ba suke ce wani wannan, to mi amfanin ka? Kuma dan mina bici haka kaga mace sa ta shekara 10 da mutum haka nan bai sallah, kuma ba taba ka korafin shi ba, amma yayi sati bai bata abinci ba ko wata guda, billahi duk garin nan kowa sai ji su, amma bai sallah babu ruwanta. Kai, akwai yan iska ƙasar nan wallahi, ku yi haƙuri. Wannan ya kamata tsakanin shi yasa wallahi al'azim mu kiyaye. Ki zauna da miji da bai sallah, malam, babu aure tsakanin ki fa da shi wa. E, ba aure tsakanin musulmi da kahiri, dan duk wani bai sallah kahiri ne. Ba da bai sallah kahiri ne, ya tuba ya koma Allah ya zama musulmi. Haka matasa a ji tsoron Allah a dinga sallah. Kuma dan Allah a rihe in za a dinga sallar na a dinga tafiya da tufafi na alfarma. Eh, za ku je gaida Allah subhanahu wataala. Muna gani da kuke tahiya da waje ƴan mata in za a fita bakin daji, irin shirin da ake yi, sai an ciyo bashi, sai an sai da kajin uwaye, sai an sace tumakai, saboda dan abun a burge ƴan mata. To yi ƙoƙari ka birge Ubangiji wanda ya halicci wannan yariyar, ta sanya tufafi masu kyawu wajen bauta wa Allah subhanahu wataala. Amma ku zo masallaci ban kuɗuwan ya duka da fili, ga ka kai ga ka baki kirin, ka zo ka taba da munta cikin masallaci, kamata duka yi waje da su wallahi. Wannan kuskure ne. Ai wallahi dole a fito da wasu ma suke mutum wanda girma ne ba, wani babban ne fa da hurhura ya gashi san ƙananan kaya. Kai, raƙumin gida da ga raƙumin daji cikin mutace, Allah wajen naka ya lalace. Kai da diya ƴan mata kaza kana san ƙananan kaya, kana zawa kana sakan mutane baya cikin masallaci. Wannan kuskure ne jama'a, mu gyara dan Allah, mu kimanta kawunan mu, mu kimanta addinin mu, mu yadda ya kamata. Wallahi mu ga haske a rayuwarmu. Duk mai son ya samu nasara a duniya da lahira dole sai ya bi abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To sai babi na gaba, wannan babin ya kare ko? To sai malam zai tashi mana babi na takwas a cikin littafin, shine babu sujudu sahwi wa ghairihi min sujudi tilawati wa shukur. Babi da ya zo ya karantar da mu sujuda ta rabkanuwa da kuma wasu daga cikin sujuda da ake yi, irin sujudu tilawa da kuma sujudu shukur. Akwai sujudu shukur, kuma akwai sujudu tilawa, kuma akwai sujudu ta as-sahw. Akwai sujuda ta ramkanuwa, wanda sujudar ya ga ce rabkanuwa, kamar da Ibnu Athir ya ce shi ne tarku as-sahw fi shay'i, ya ce tarkuhu an ghairi ilmin, mutum ya bar abu ba bisa ya sani ba, mutum ya bar abu ba bisa ya sani ba. To sujudu sahu wasu sajada ce guda biyu da ake yi saboda mutum ya cika gibin Wani abu da ya bari ko ya ƙara cikin sallarsa. Kun gane ko? Abu ne za ka ƙara ko kuma shakka. Dama abu guda kuke sa a yi sujudu, abu guda kuke sa a yi sujudu sahau, ko mutum ya rage. Wasu na ƙarawa guda huɗu, amma uku ne manya-manya. Ko mutum ya yi rage, ko ya yi ƙari, ko kuma ya yi shakka. Ko ka rage wani abu daga cikin wajibat, ko kuma ka ƙara wani abu daga cikin wajibat ko cikin arkan, ko kuma ka yi shakka game da sallarinka ina kake. Ragewa, ana magana mutum ya rage wani abu na wajibi. In mutum ya bar abin da yake rukuni, rukunan da muka ambata guda 14 a mazhabar Malikiyya al-mashhur indahum, in ka bar ɗaya daga cikinsu, to ba sujudu sahau ba ne za ka yi. Ku gane? Yanzu misali, mutum ne kaga karatun Fatiha, miya hukunci sa sallah? Na'am, karatun Fatiha a sallah miye shi? Mu ce rukuni ne cikin rukunan sallah, rukuni ne, yana cikin gimshikai wanda in babu shi babu sallah kenan ko? Masha Allah. To sai mutum yayi sallah, kana zawwa da ka kabarta, misalin ka yi raka'a ɗaya, da ka tashi raka'a ta biyu, marmakon ka karanta Fatiha kawai sai ka fara inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, kai ruku'in ka, kai sujuda ka. To sai da ka tayi sai ka tuna cewa, a ashe ba ka karanta Fatiha ba a sallah a wannan raka'ar. To jama'a, wannan raka'ar ta biyu sai ka ɗauka kanka kamar baka ma taɓa yin ta ba har abada. Zaka sake, saboda ka bar abin da yake rukuni cikin ta. In aka bar rukuni, to sallar raka'ar canza ta ake yi, ba cikan ta ake yi ba. Misalin kamar ruku'i, idan mutum ya bar ruku'i cikin sallah, kaga ruku'i ina cikin arkan, sai mutum ya manta bai yi ruku'i ba, ko mutum ya manta bai yi sujuda ba, ana biyu sai kai ɗa guda. Kun gane? Sujuda guda biyu sai kai ɗa guda, ko kuma ba kai ruku'i ba, to wannan raka'ar gaba ɗaya sai ka sake ta tun daga farkon ta har ƙarshen ta. Fatiha, sura, kai ruku'i, kai tasbihin da ake yi, ka dago ka sai ka canza ta gaba ɗaya. To amma yaushe ake yin sujudu sahau? In aka bar abin da yake wajibi. Ina fatar mun fahimta. To kuma me yasa aka shar'anta ta? Abin da yasa aka shar'anta sujudu sahau, saboda dan Annabi Adam bai yiwa ya raba kansa da mantuwa. Ba fa zai yi ba ka rayu babu wani abu da zai gito maka. Haka ne, musamman irin wanga zamani da Allah ya jarrabi mutane da son kuɗi na hita hankali. Mutane kaga mutum ba lisahin da yake fa, malam, sai lisahin kuɗi, lisahi kawai lisahin kuɗi. Na mancewa yake ba da labari, yake cewa wai wani ne wai ake biya bashi, sai ya zo wajen wani wanda ya zo wajen wanda ke bin shi bashi, ya ce, "Wane, bashin nan ka bar shi haƙƙi yawa, in muka jira biya ka." Tsabar daidai da mutane ba san me aka cewa Allah ba, saboda tsabar son kuɗin yanzu. Allah ya rufa mana asiri. To dan Annabi Adam bai rabuwa da mantuwa, sai ka zo da abin da ba cikin son ranka ba ne. Shi yasa in Allah ya haɗa ka rayuwa da mutane ko, malam, ku dinga wa junanku uzuri. Wallahi ku dinga wa juna uzuri. Wani abun ba da gangan ba mutum yake yin shi, amma fa akwai abun da kawai renin hankali ne. To in abun da ya shafi renin hankali ta kama mutum birki, kakkai da arina ka cikin al'umma. Ba girman kai ba ne, tsare mutuncin kanka, kakka yarda mutum ya ɗauko karan tsana ya aza maka, amma kuma ka zamanto mai wa mutane uzuri a rayuwa. Allah ya datar da mu. Malai yake cewa an Abdullahi bin Buhaina radiyallahu an, daga Abdullahi dan Buhaina, Allah ya kara masa yarda, ya ce anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam bihim az-zuhra fa qama fi ar-rak'atayn al-ulayayn wa lam yajlis. Yace ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar azhar da su. Azhar raka nawa ke take da? Raka huɗu. To manzo Allah da ya raka'a guda biyu, me ya kamata yayi? In aka yi biyu, me ake yi? Tahiya.
To sai annabin Allah ya manta, walam yajlis, bai zauna ba. Ka san ne ba da ganganci ba manzo Allah yi, eh, ba da ganganci ba ne. Walam yajlis, manzo Allah bai zauna ba, yayi tahiyya, faqama, sai ya miƙe. Faqama walam yajlis. Wasu suka ce a'a, manzo Allah sallallahu lokacin da ya tashi sahabbai su yi masa tasbih, domin at-tasbihu lin-nisa lirrijal. In liman tarkice cikin sallah tasbihi ake masa. Kai Malam Jamilu, akwai lokacin da fatana in ta kama ta rikice, to ya halitta ma ayi magana, ya halitta ayi magana, liman ya tambaya, kai jama'a, wai ina na ake ciki? In ta rikice ya halitta. To in aka zo irin dan dama dama tasbihi ake, subhanallah, ɗalibai ya ji subhanallah, to ya san mi, to ya san akwai abun da aka baro ko aka ƙara, ko za a yi ƙari ko za a yi ragi. To manzo Allah sallam sahabbai suka masa tasbihi, annabin Allah ya ci gaba da sallarsa. Faqama, ya ci gaba da sallarsa, hatta idza qada salata, har sai da ya yi da sallarsa raka'a huɗu cif babu zama. Wantazara nasu taslimahu, mutane na jiran manzon Allah ya sallame. An yi raka'a guda huɗu, an yi tahiya, gashi ana zaune an yi tahiya, kowa na jiran a ce assalamu alaikum. Kabbara wa huwa jalisun, sai manzon Allah ya kabbara ce Allahu akbar, wa huwa jalisun, yana zaune. Wa sajada sajadataini, sai sujuda guda biyu, qabla an yusallima, tun gabanin ya sallame sallah. Thumma sallama, sannan ya sallame. Akhrajahu sab'a. Ya ga ce sab'a suwaye? Bukhari da Muslim, Ahmad, Abu Dawuda, Nasa'i, Tirmizi, Ibn Majah suka fito da wannan hadisi, suka ce kaji manzon Allah, ashe idan mutum ya rage cikin sallah to zai yi ƙabli ne. Wannan suna ƙablin ba annabi ba ne ya sanya masa suna ƙabli, malaman fiqh suka sa suna ƙabli. Kun gane? Da ƙabli da ba'adi ba daga bakin annabi suka samu wannan sunan ba, malamai ne bayin Allah masu ƙoƙari suka yi ijtihadi suka sanya mata suna ƙabli. Amma shi da manzon Allah yi shi ne saye da sajdatai ne qabla an yusallima, kafin ya sallame sallah ya sujuda guda guda biyu. Kaga ya cike wancan gibin wancan abun. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, a riwayatin Muslim, riwaya al-Imam Muslim, yukabbiru fi kulli sajdatin wa huwa jalis. Duk in ya zo su fi kulli sajdatin wa huwa jalis, yana yin kabbara a duk lokacin da ya zo yin sujuda yana kuma zaune. Wa sajadan nasu ma'ahu, mutane suka yi sujuda tare da manzo sallam. Idan liman ya rabkanuwa to duk mamu ta kama shi. Kun gane? Idan liman yayi rabkanuwa to duk mamu, ko da ko ba da kai ba aka yi rabkanuwar. Kuna fahimta? Misali, kai da ka zo sallar la'asar masallaci, ko da ka zo sai gaskiya ana cikin raka'a ta uku, liman ya manta bai yi zaman tafiya ba tahiya a raka'a biyu da yayi. To kaga yanzu idan aka zo ƙarshen sallah kafin ka miƙe, alaihi sallan da ya yi sujuda ko, to baka da damar ci gaba da sallar ka sai liman ya sallame sallah kai, tunda kabli ce za a yi. Mun gane? Allah ya dace da mu. A wasajada nasu ma'ahu makana ma nasiya min sujudi, mutane suka yi sujuda tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gwargwadon saboda cika gibin abin da ya baro na su na makana ma nasiya min sujudi, a inda ya manta na sujuda, sai Annabi sallallahu ya cika wancan gibin da ya baro a baya. Ina fatan mun fahimci hadisin. Ashe idan mutum ya baro a tashahhudul awwal a sallah, to ga da za a yi, ga yadda za a yi. Da haka malamai suka ce idan mutum yayi abin nan, suka ce ragowa ita sujudu sahu ana ta ne idan mutum ya rage abin da yake wajibat. Amma in mutum ya rage rukuni fa, to sai ya zo da shi kamar muka yi bayani. To me hukuncin barin sunna? Mutum ya bar wata sunna cikin sallah kamar du'aul istiftah, Kamar irin subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, kamar irin a'udhu billahi samil alim min hamzihi wa nafthihi da ake yi a sallah, sai sunna ce ai mutun yayi ko, to sai mutun ya bari. Kamar daga hannu da ake yi, ai ana daga hannu a hurare guda nawa muka ce? Guri guda huɗu. To sai mutun ya manta ya daga, bai daga ba, shi ba zai sujudu sahau? Sai ce babu sujudu sahau a kansa, babu sujudu sahau akan mutum ya bar abin da yake sunna. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Allah ya dace da mu. To sai kuma hadisin da za mu kwana akai ko, shine idan mutum ya sallame sallah, sallah bata cika ba, ya zashi? Idan ka sallame sallar ka alhali sallar bata cika ba, ya za ka yi? Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala salla annabi sallam ihda salatay al-ashi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ɗaya daga cikin sallolin rana. Sallar ake da rana, sallah guda nawa ne? Guda biyu, ko azhar ko la'asar. Manzon sallan yayi sallah ɗaya daga cikin sallolin rana, ko azhar ko la'asar. Thumma sallama a raka'ataini, da ya raka'a guda biyu, sai thumma sallama, sai ya sallame. Marmakon ya huɗu, da yayi biyu kawai sai ya sallame. To, wata mas'ala, Malam Jamilu, a ce ka ce kuma a ce ka ci. A ma'aikin Allah yana mantuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mantuwa. Kun gane? Annabin Allah yana mantuwa saboda kasantuwarsa ɗaya daga cikin mutane. Shi kuma mutum Allah ya jarrabe shi da wannan rashin lafiyar na mantuwa, kuma sifa ce ta kamala wa mutum, cika ce ta kamala ga mutum ya zan yana mantuwa. Aibi ne ga mutum ya zama to bai mantuwa. Kaga idan aka ce gawa ne bai mantuwa, to ya fi mugunta a duniya. Duk wanda bai manci abun da kai masa ko, zaka iske mutum ne mai riko kuma da mugunta. Da kaga mutum da riko a zuciya, sai ya yi mugunta a rayuwa. Ku lura ba? Ku dinga aure abubuwa, jama'a. To manzo sallallahu yana mantawa, duk da akwai masu kawo hadisi, hadisin ƙarya, hadisin ƙarya suke cewa manzo Allah ce ni ban mantuwa. Wala hadisi ƙarya ne, inji ba da suka ce bal ƙarya ce, bata da manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hadisi ne da'ifi hadisi, saboda ya saba ma abin da ya zo a ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu. To da aka yi raka'a guda biyu, ma'aikin Allah sai ya sallame. Thumma qama ila al-khashbati fi muqaddam al-masjidi. Daga nan kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, ya zo zuwa ga wani kututturan icce da yake cikin masallaci, a alƙiblar yana gaban masallaci, sai manzon Allah ya zauna. Fa wada'a yadahu alaihi, manzon Allah ya dora hannunsa akai. A wata ruwa cewa akai fattaka alaiha ka annahu ghadban. Manzo Allah sallallahu sai ya jingina ga wannan itaciyar, ka ce dai manzon Allah hushi yake sallallahu alaihi wasallam, kamar dai manzon Allah yana cikin yanayi na bacin rai, kamar dai annabin Allah yana cikin yanayi na bacin rai. Kuna fahimta? A wasu ka ce to me yasa manzon Allah ran shi ya ɓaci? Suka ce wallahu ta'ala alam, tayu saboda ragin da aka yi ne. Ka san in ka rage wani abu cikin ibada zaka ji baka jin daɗi. Suka ce a'a, akwai abun da ya sa manzon Allah damuwa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wannan ya sanya manzon Allah ya sallame. To da aka yi da fahaba an yukallimahu, malam kawai sai mutane suka ji kwarjini, suka ji tsoron su yi manzo Allah sallallahu magana. Ganin haka sai kwarjini ya kama su, suka tsoraci fuskantar annabi su yi mai magana, saboda suka ga manzon Allah sallallahu yanayin sa, sai kowa ya kama baki. Kuma a cikin mutanen fa malam kaka manta, a cikin mutanen Wa kharaj sar'anu nas, malam, sai ga mutane suna fitowa daga cikin masallaci bayan an yi da sallah. Mutane suna fitowa daga cikin masallaci. Ka san a wasu mutanen ana idawa kamar wuta ake cusa musu. Lokaci yayi? Kamar wuta ake cusa musu, ba su da haƙurin su zuwa cikin masallaci. Wallahi wani bai iya minti 15 cikin masallaci, ya yi minti 15, Allah gani yake dukkan an ce ka sotawa an kale shi. Wallahi minti 15, wallahi gani yake dukkan su an canye an kale shi. Allah ya rufa mana asiri. Malam, sai ga mutane suna fitowa daga cikin masallaci da sauri. To wannan da haka da ta faru, daga cikin mutanen faqalu, sai suka ci suna cewa qusratis sala, an rage sallah ne? Sai suna ta maganganu, an rage sallah ne? Wa rajulun yad'uhu annabi sallallahu alaihi wasallam yadayn. Cikin wa'annan mutanen akwai wani mutum da manzo ake ce masa Zul Yadaini. Annabi sallallahu yana kiransa da Zul Yadaini. Manzo sallallahu yana kiransa da Zul Yadaini. To wannan sahabin sai ya zo ya tinkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, anasita am qusratis salah? Annabin Allah, mantawa kai muna raka'a biyu ka sallame, ko kuma Allah ne ya turo mala'ika da sabon wahayi aka ce an maido sallar nan raka'a biyu? Ku ji tambayar sa, ya Rasulullah, mantuwa kuka yi raka'a biyu kuka sallame, ko kuma a'a wahayi ne ya zo muku daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa sallan nan an dawo da ita raka'a guda biyu? Faqala, sai manzala ce, lam ansa wa lam tuqsar. Yace ba ban manta ba, ba mantuwa ba na yi, kuma ba a rage sallah ba. Kun ji ansa? Raka'a nawa aka yi jama'a? Biyu. Aka ce wa manzon Allah, to raguwa an rage ne ta dawo biyu, ko kuma a'a manta ne? Ce a'a, babu kuɗi daga ciki, ban yi mantuwa ba kuma ba a rage ba. Faƙala, sai ce, bala, a hawa akar maka Allah ya Rasulullah, qad nasita. Manzo Allah, dubi al'amarin nan, kun manta ne dai ya manzon Allah, kun manta. Fa salla raka'ataini. To a nan ne suka ce da annabi ya aka faɗa mai, wasu suka ce sai da ya tambaya jama'a, abin da Zulle ne faɗa gaskiya ne? Wasu suka ce eh, gaskiya ne. Wasu suka ce a'a, sai da Allah ya kintsa masa a rai ya ji cewa ba tabbas raka'a biyu yayi. Sai ya ce to a jama'a dawo masallaci. Sai aka zo aka cika raka'a biyu, sun tashi nawa kenan? Raka'a huɗu. Ay thumma salla, ay thumma kabbara, thumma sallama, sai ya sallame da ya ida sai ya sallame, thumma kabbara, kuma sai ya sake yin wani ruku'i, thumma sajada, sai ya sujuda yana nan zaune, mithla sujudihi, kwatankwacin sujuda shi cikin sallah, aw atwala, ko kuma ya fi sa tsawo. Summa rafa'a ra'sahu, sai daga kansa, fa kabbara, ya sujuda, summa wada'a ra'sahu, ya ƙara ɗora goshinsa, fa kabbara, ya kabbara, fa sajada mithla sujudihi, yayi irin sujuda da ya ɗazu, aw atwala, ko kuma ta fi sa tsawo. Summa rafa'a ra'sahu wa kabbara, sannan kuma ya ƙara ɗago kansa kuma yayi kabbara. Muttafaqun alaihi. Wannan lafazin na al-Imam al-Bukhari ne da Imam Muslim suka rawaito sa, amma wal lafzu lil Bukhari. Da mun gane, da ya salla raka'a biyu aka ce wasu an rage, sai ya cika abun da aka rage. Da ya sallame sallah kuma sai ya yi sujuda guda biyu, sai ya sallame sallah. Shi ake kira da sujudul ba'di a gun malaman fiqh. To sai wata mas'ala ta ƙarshe da za mu ambata a nan. Imam sai ya cewa wannan sallar la'asar ce, sallar manzo Allah ya rage sallah ce ta la'asar. Shi wa fi riwayat Muslim salat al-asr wa li Abi Dawud fa qala asadaqa Dhul Yadaini, ya ce Dhul Yadaini wai gaskiya ya faɗa? Fa auma, sai suka sun kuyar da kansu, aina am, suka ce eh, annabin Allah, an rage sallar nan, biyu aka yi. Wa hiya fi sahihaini, wannan ruwaya tana cikin as-sahihain, littafin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim, lakin bi lafzin faqalu, sai dai da lafazin faqalu, sai suka ce badalan fa auma'u, bai kawo auma'u fa auma'u, sai ce a faqalu suka kawo.
Wa fi riwayatin wa lam yasjud hatta yaqanahu Allah ta'ala zalika. Manzo Allah sallam bai yi sujuda sahawi ba sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yaƙana masa, ya sanya masa yaƙini cewa tabbas ya rage sallan nan. To kaga wannan ana karantar da mu yanayin da ya kamata mutum ya fuskanci sallah idan ya rage wani abu a cikinta. Kuma nan ya kamata mu kwana insha Allah, ko sai wata mas'ala da na so na faɗa kuma lokaci yayi shi da to idan aka yi sujudu sahawi ta ba'adi, ana sake yin tahiya ko ba a yin tahiya? Wannan sai bar shi sai sati mai zawa in Allah subhanahu wataala ya kai mu na rai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu cika da imani, ya karɓa mana abin da muke gabatarwa na ibadu, ya taimake mu akan yin daidai, ya kuma karɓa muna, ya gafarta muna kurakuranmu. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare muna wannan ƙasar tamu, ya ƙara wa rayuwarmu albarka. Dukkanin mu nan ɗaliban ilimi ne, Allah ka sanya wa karatunmu albarka. ‘Yan kasuwa daga cikinmu, Allah ka sanya kasuwanci su albarka. Allah ka ƙara arziki akan abun da kai mana na rayuwa. Allah ka sanya mu wanye lahiya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.